Mun jinjina maka Salisu Umar, coordinator Human Rights.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ga jawabai sun wakana, inda wata mata da wani bawan Allah aka daidaita domin mai da auren su bayan shekara 10 ba su tare, kuma suna da yara kusan guda biyar tsakanin su. Ɗaya ta yi aure, guda huɗu kuma suna hannun ita matar. Bayan ƙorafi da kuma bin diddigi da bin abubuwa, ga mu ga kuma shugaban hukuma ta Human Rights domin ya muna bayanin kan ya aka yi aka samu wannan nasara. Chairman, ka gabatar da sunanka ga masu kallonmu da sauraronmu.
Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasar reshen jihar Zamfara.
To gashi mun tattauna da wata baiwar Allah da kuma wani bawan Allah bayan zunzurutun shekaru kamar shekara 10 ba su tare, amma gashi kun ci nasara. Wai yaya abun yake ne?
To, abin da ke faruwa, ita Human Rights jihar Zamfara kusan ikon Allah ne kawai. Duk abin da Allah ya ban duk abin da mutum ya ban mu Allah ikon shi, in Allah ya da Allah zai mashi mahita. Dukkan matsala ta zo gaban mu, tsakanin mu da Allah muna sa hikimomi na aiki da kuma jan hankali da kuma ainihin wa'azoza da ayoyi da hadisai don mu ga cewa mun samu Allah ya taimake mu mun cimma nasarar ayyukanmu. Wannan aure dai shekara 10 ba a tare, kuma akwai ɗiya tsakanin su kusan shekara 3 uban bai ci da su. Kana mata tana tuya waina a waje, tana sayan ma ainihin mutane a waje, kaga abu ya lalace. Duk abin da an ka ce ga mata aure ce tana cikin gida, komi mata akai, amma don ɗaya ta ci da ɗiyanta ta dawo waje tana tuya waina, kana bashi ya taru a kanta mai yawa, kaga abun akwai matsaloli. To sai mun ka dubi kuma rayuwar yare, tarbiyyar yaran ta fara lalacewa zuwa ga tana zuge su ga da ubanka tunane ko ka zato don kasu mai biyayya ko da'a, kana kuma suna shiga cikin wani hali da ita hasu. To bisa ga sai mun ka jawo hankalin shi uban da kuma ita cewa a mai da auren. To babban matsalar da ke faruwa kuma bayan yiwuwar mai da auren, kowa ya gamsu, kana ɗiyan nawa suna farin ciki, suna jin daɗi, suna walwala, suna murna cewa za a daidaita babansu da mahaifiyarsu. So sai mun ka ce maganar sadaki, ya ce zai iya samu ₦20,000 ya bayar, ko su babu su, saboda kayanta ne. Kana shi mutumin Banuhe ne, ba ainihin Bahaushe ba ne, amma ita Bahausa ce. Don an zanna a gidan sarkin Nufawa an yi abin wancan lokaci. To amma cikin Allah mun kai ƙarshen matsalar take. Sadakin ya ce zai ba da 20,000, mun ka faɗa mai a ƙa'idar shari'ar musulunci a jihar Zamfara ba a sadaki 20,000, aƙallan dai 30 abin da ya sama. Kuma ya faɗa mana cewa to bai ce bai iya ba ko bai gamsu ba, wallahi babu abun 20,000 ma babu su, sana'a kayan ta yake kuma babu aiki. In Allah ya hore mai 20,000 zai kawo a yi auren don su koma. Mun ka ce ba zai yi ba, ya ce to zai shiga nema, in Allah ya bashi za a yi. So ita kuma ta amince da cewa za mu haɗa su a ɗaura auren nan kuma su tare su ci gaba da zama don kula da wannan yara in Allah ya da.
To mai girma ciyaman na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta jihar Zamfara, gashi ita ta ce ana bin ta kusan fiye da 50,000 bashi, gashi shi kuma bai samu wannan ba. Idan mutum yana so ya taimaka, yaya zai yi ganin wannan bidiyon nasu kuma yana so ya sa shi ma hannun jarin shi?
To wannan matsalar ma 'yar ƙarama ce. Bashin da mata ta magana ana bin ta 50,000 ne kacal, ba wani bashi ba ne mai yawa. Kana sai 'yan kayan ɗaki da sauransu za ta yi a koma zaman auren, sai shi ɗan nashi kuɗin sadaki 30,000. To da a ce wannan ofis namu kuɗi muke da shi cikin asusun, ba matsalolin mutane da damiyan ba, irin wannan matsala tasu da ka gani yanzu, wallahi ga duk yini aƙalla mu yi 30 ko 20 ko 40 ko 50 kullum. Yanzu na wata zo ta baro gidan mijinta ya buge ta, babu abinci, ga yarinya ta zo tana kuka ba kari, babu kuɗin mashin da za ta zo nan ofis. Filalon ta guda uku ta ɗauko ta sai ta biya mai mashin, da ta zo ba mai sai mai mashin ta ba filar guda ta riƙe uku ta riƙe biyu. So irin waɗannan abubuwan da muke gani, wata za a zo an buge ba lahiya, ga mu ka ɗauka ɗan abu mu ba wanda bai ta karya karya ba. To ɗaukan ₦100,000 yanzu ko 80 mu ba su, gaskiya ko mun ce za mu yi, wallahi ba za mu iya ba. Illa dai duk sanda Allah ya kawo wani wanda muka gani yana taimakon su, a shirye muke da mu haɗa shi da su don shi ma ya sa hannun jarin shi ya samu lada ga wannan al'amari. Kana shi al'amarin Allah ba na ƙarfi ba ne.
Wannan al'amarin namu yin Allah ne ba yin mutum ba. Allah ne ya ga dama ya aje mu nan kuma ya aje mu bisa ga wannan hanya, duk da ya ce la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa abin da ya san ba ta iya ce sai ta yi, shi yasa Allah ya aje mu don ya san za mu iya yi, shi yasa aje mu wannan majalisi.
To muna so ka gabatar da adireshin wannan hukuma da kuma namba waya wanda za a iya tuntuɓa.
Adireshin mu ba mai wahala ba ne, duk mai bibiyar shirarwar mu ya saba ji ya saba gani. Muna nan yar dole kusa da inda ake sai da babura nan cikin garin Gusau, kusa da Government House, kuma gefen asibitin Farida, gaban Jari Bola. Lambar mu kuma 08132494755, 08132494755. Masu kallo, ma'asalam.
Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma.